ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na marigayi Alhaji Buda Tsaki rahimahullah, da ke wannan anguwa ta, haka ne ko? Na, da ke wannan anguwa ta Hausare a cikin wannan babban birni na Sokoto, domin ci gaba da gabatar da karatun da mun ka saba gabatarwa kowane sati a cikin wannan masallaci mai albarka, wanda ɗaya daga cikin malumanmu na sunna ya saba gabatarwa, shine Ashak Murtada Bello Ta'a hafizahullah, wanda kamar yadda an ka saba, idan yana da wani uzuri to yakan zo ne domin in wakilce shi game da wannan majalisin nashi mai albarka. A yau muna yammacin Asabar, daren Lahadi, 25 daren 26 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1448. Daren 25 ga watan Safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1448. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin wannan babban littafi mai albarka na Jami'ut Tirmidhi rahimahullah, inda idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun kwana ne ƙarshen a babi na 9 a cikin Kitabul Adahi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inda a yau za mu tashi farkon babi na 10, hadisi na 1505. Malam ya ci gaba da cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء أن الشاة الواحدة تجزئ عن أهل البيت. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا أبو بكر الحنفي قال حدثنا الضحاك بن عثمان قال حدثني عمارة بن عبد الله قال سمعت عطاء بن يسار يقول: سألت أبا أيوب الأنصاري كيف كان الضحايا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: كان الرجل يضحى بالشاة عنه.
كان الرجل يضحي.
كان الرجل يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته، فيأكلون ويطعمون حتى تباهى الناس، فصارت كما ترى. قال: هذا حديث حسن صحيح. وعمارة بن عبد الله مدني، وقد روى عنه مالك بن أنس. والعمل على هذا عند بعض أهل العلم، وهو قول أحمد وإسحاق. واحتج بحديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه ضحى بكبشين، فقال: هذا عمن لم يضح من أمتي. وقال بعض أهل العلم: لا تجزئ الشاة إلا عن نفس واحدة، وهو قول عبد الله بن المبارك وغيره من أهل العلم.
Malam ya kawo mana wannan babin, ya ce: babu ma ja'a anna shatal wahidata tujzi'u an ahlil bait. Babu wanda ya zo domin magana game da cewa hakika a dabba guda wadda take rago ko tunkiya ko kuma akuya ko bunsuru, to suna wadatarwa ne ga gida ga baki ɗaya. Dabba guda, rago da mai gidan ya samu ya yanka, ko tunkiya da mai gidan ya samu ya yanka, ko akuya da mai gidan ya samu ya yanka, ko bunsuru da mai gidan ya samu ya yanka, za su wadatar ma iyallan gidan shi gabaki ɗaya. Za su wadatar ma iyallan gidan gabaki ɗaya. Ina fatan mun gane wannan shi ya abin da za mu yi karatu game da shi insha Allah. Mana ya ce haddathana Yahya ibn Musa qala haddathana Abu Bakar al-Hanafi wa huwa Abdul Kabir bin Abdul Majid قال حدثنا الضحاك بن عثمان قال حدثني عمارة بن عبد الله قال سمعت عطاء بن يسار يقول سألت أبا أيوب الأنصاري رضي الله عنه كيف كانت الضحايا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace na tambayi Abu Ayyub al-Ansari, Allah abun ya kara mishi yadda, ya layya ta kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kun ka kasance kuna yin layya? Faqala, sai ya ce kana ar-rajulu yudhi bishati anhu wa an ahli baiti. Mutum ya kasance namiji yana layya da akuya guda ko rago guda ko tunkiya guda ko kuma a bunsuru guda gare shi shi kansa da kuma iyalan gidansa gaba ɗaya. Abin da ya samu kenan, saboda haka da shi zai yi layya, sannan da iyalan gidan shi gabaki ɗaya ya wadatar musu. Fa ya'kuluna wa yut'imun, sai su ci su ciyar, sai su ci sannan kuma su ciyar daga wannan layyar tasu. Rago guda aka yanka, saboda haka shi za a yi, bayan an yanka shi a rarraba a ci cikin gida, sannan kuma a gidda shi waje a ba waɗanda ake ganin ba su yi layya ba da kuma waɗanda suke ‘yan uwa da makwabta da abokan arziki, duk a rarraba musu. Ga lokacin haka suke. Hatta tabahan nasu fasarat kama tara.
Na'am.
Har sai da mutane suka kama kuri da layya, sai ta kasance ta wayi gari kamar yadda kake gani a yau, cewa mutane suna yin kuri da layya, cewa ga abin da ni yanke, wani ba shi ya yanke ba, ko in yanke abin da ya yi na wani. Ina fatan mun gani. Da a ce za a tsaya ga yi saboda Allah, to ka yi abu mai girma ba abin zargi ba ne. Ina fatan mun gani.
Na'am.
Ka yanke abu wanda yake mai girma mai kima ba abin zargi ba ne. Amma abin zargi shine mutane su mai da wannan abin kuri wa junansu, cewa aini na yanke babban sa wanda ba wanda ya yanke iri ne a anguwa, na yanke babban rago wanda ba wanda ya yanke iri ne a anguwa. Ba shi Allah an sarki yake so ba. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Jin tsoron Allah ku shine yake kai zuwa ga Allah. Me yasa kai shi abin da Allah an sarki yake so. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Saboda ka Allah an sarki yana dubin zukatanku, me yasa suka yi? Ikhlasun ake dibi. Shin don Allah kai? To in don Allah kai babu komai gurgurdan halinka. Liyunfiq du sa'atin min sa'ati. Wanda yake ma'abuci yalwa to ya ciyar daga yalwar da an kai mishi. Ina fatan mun gane. Sadaka ana son mai kuɗi idan zai yi layya ya yi mi? Ya yi da abin da yake ba shi talaka yake yi da irin shi ba. Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Da shi yasa Imam Shafi'i rahimahullah ya ce akan cewa ko a wajen layya babba ya yi lada ba. Saboda lura da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cikin yalwa, kaga lokacin da ya zo zai yi hadaya, sai ya yi hadaya da ni, sai ya hadaya da raƙumi 100, saboda ana cikin yalwa. Sallallahu alaihi wasallam sai ya hadaya da raƙumi 100, kamar yadda mun wuce shi ko za mu cin mai nan gaba kaɗan. Na ganin kamar nan gaba kaɗan za mu sake ci, za mu ci mishi, ko ba haka ba? Na'am, ai ba ai kitabul hajji ba ko?
A baya.
Na'am. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya da raƙumi 100. To kai ma idan Allah ɗan sarki ya yalwanta maka, ba kuma akan kuri ga waɗanda ba su yi kai ka ba, ko waɗanda sun kai ka amma kuma ka yi son ka wuce su game da wannan, ba akan Kuri akan haka ba, ka yi saboda yalwar da Allah ya maka. Allah ya yalwanta maka, to yanzu kuma ana son a gani yana daga cikin gode ma Allah. Idan yawa bawa ni'ima ya ga asalinta gare shi. Ina fatan mun gane, yana daga cikin godiyar Allah. Allah ya maka ni'ima, to ya ga asalin ni'imar da ya ma gare ka. Ina fatan mun fahimci wannan. Gurgurdan da ya maka ni'ima, to ka yalwanta, ka ciyar. Ka yi layya da raƙumi biyar, babu komi. Ka yi layya da shanuwa biyar, 10, saboda Allah sarki ya yalwanta ma, kila ka yi ƙarhin miliyan 500, ka yi ƙarhin miliyan 700, miliyan 1000, miliyan 5,000, duk ka yi ƙarhin su. Ka zo ka yi layya da abin da ya shahi shanuwa 10, ka raba ma talakawa da ‘yan uwa nama. Ba ka yi almubazzaranci ba. Sannan in ba ka yi akan kuri ba, babu wata matsala gare ka. Ina fatan mun gane, babu wata matsala. Ka yi ka yalwanta, ka samu waɗanda talakawa ne ba su yi layya ba, da waɗanda ƙila talakawa ne bakin bunsuru guda ko akuya guda ko rago guda sun ka yanka, sannan suna da yawa a iyalin, ka ‘ya'yan musu, ka ba su, a aika ma wannan ƙafarsa, a aika ma wancan, a aika ma wannan. Ina fatan mun gane. To kaga wannan idan ba an yi shi akan kuri ba, abu ne wanda yake abin so kuma abin yabo. Amma abin da yake abin zargi shine abin a mai da shi abin kuri. To kaga ga lokacin shi Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara mishi yadda, ya fahimci wasu daga cikin waɗanda suka zo daga baya, ba sahabbai ba. Ina fatan mun gane.
Na'am.
Sai dai wasu daga cikin tabi'ai suna yi ne akan kuri. Ina fatan mun gane, amma ba sahabbai ba. Allah ya ƙara musu yadda.
Amin.
Kuma kaga fa ya'kuluna wa yut'imun, daga cikin abin da yake karantar da mu hadisin cewa suna ci daga layyat. Ba wai a'a shikenan kayi layya an ce a'a kakka ci daga layyarka ba, a'a. Fa ya'kuluna, sai su ci daga layyan nan, wa yut'imuna, kuma su ciyar. Saboda ana son ka ci. Babu komai, kamar yadda za mu ji hadisi nan gaba cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa ka a wuce kwana 3, sannan daga baya ne ya ce ku yi wa da kun ka ga ya bayyana gare ku, yanzu wannan lokacin da na ƙayyade muku na cewa ka a wuce, kan layya ta wuce kwana 3 ya riga ya wuce. Ina fatan mun gane. Wallahu ta'ala. Shine Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullahu ya ce, hada hadithun hasanun sahih, wa Umar ibn Abdullah huwa madaniyun, wa qad rawa anhu Malik ibn Anas, wal amalu ala hadha inda ba'd ahli al-ilm, huwa qawl Ahmad wa Ishaq, واحتج بحديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه ضحى بكبش فقال هذا عمن لم يضحي من أمتي. Suka yi kafa hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama game da cewa lallai rago guda na wadatan ma mutanen gida gaba ɗaya, mutum da iyalan gidan shi, rago guda ya ishe su, yana wadatar musu. In shi Sai suka kawo hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dhaha bi kabshin, yayi layya bi kabshin da wani abin da ya shafi rago. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya layya da ragon nan, da ya layya da ragon nan, faqala, sai ya ce, hadha amman lam yudhhi min ummati. Wannan ragon, ya Allah, na yi layya ne ga duk wanda bai samu yayi layya ba daga cikin al'ummata. Wannan ragon ɗaya na yi layya ne ga duk wanda bai samu yin layya ba daga cikin al'ummata. Ɗayan wa? Sai ce wannan nawa ne wa ahli baiti, da ni da iyalan gidana. Ya ce wannan nawa ne da ni da iyalan gidana. Wannan kuwa na yi shi ne ga duk wanda bai samu yin layya ba daga cikin Al'umma ta gabaki ɗaya. Ina fatan mun gane. To da wannan nan suka kafa hujja, suka ce wannan shi yake nuni game da cewa ya halatta mutum ya yi layya da rago guda da shi da iyalan gidan shi duk gaba ɗaya sun yi me, sun wadatan mai, ko tunkiya ko bunsuru ko akuya. Wa qala ba'd ahli al-ilm, wasu daga cikin ma'abuta ilimi suka ce la tujzu shatu illa an nafsin wahida. Ai rago ko akuya ko bunsuru ko tunkiya ba su wadatarwa face ga mutum guda. Sun ka ce mutum guda kawai take wadatar ma. Ina fatan mun gane. Kaga wannan zance ne mai rauni. Wa kuma qala Abdullahi ibn Mubarak, shine zancen Abdullahi ibn Mubarak wa ghairihi min ahli al-ilm, da wani shi daga cikin ma'abuta ilimi. Sai dai wannan zancen a marjuh ne, wanda yake rajih shine zancen da ya gabace mu, domin shi ya dace da nassi sarihi ingantacce. Wallahu ta'ala a'lam. Malai ya ci gaba da cewa.
باب الدليل على أن الأضحية سنة. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال أخبرنا حجاج بن أرطاة عن جبلة بن السحيم أن رجلا سأل ابن عمر عن الأضحية أواجبة هي؟ فقال ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون، فأعادها عليه، فقال أتعقل؟ ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون. هذا حديث حسن صحيح. والعمل على هذا عند أهل العلم أن الأضحية ليست بواجبة، ولكنها سنة من سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم يستحب أن يعمل بها، وهو قول سفيان الثوري وابن المبارك. حدثنا أحمد بن منيع وهناد قال حدثنا ابن أبي زائدة عن حجاج بن أرطاة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة 10 سنين يضحي كل سنة، يضحي كل سنة. قال هذا حديث حسن.
Na'am. Malai kawo wannan babin ya ce babun ad-dalilu ala anna al-udhiyata sunnah. Babu wanda zai magana game da cewa akwai dalili game da cewa ita layya sunna ce, ba wajibi ba ce. Sai dai kamar da mun ka sani sun kaso kashi biyu a immatul madahib al-arba, cewa shin layya sunna ce ko wajibi. Kowannen su yana da hadisi, sannan kowannen su hadisi ne mai rauni na, sai dai na wani yayi na wani rauni, ko ba haka ba?
Na'am.
A dalilin jamhur shi ne Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihim ajma'in. Hadisi ƙarƙashin wannan babin da ya kafa ya ce haddathana Ahmad ibn Mani, wannan sananne ne, kowa ya san shi, sikatun sabt. Yace qala haddathana Hushaym wa huwa ibn Bashir al-Wasiti, shi ma ma'ruf, thiqatun thabt. Qala akhbarana Hajjaj ibn Arta. Tuna aka fara samun illa wadda take ita ce illa ga isnadin hadisin wadda ta bata matanin. To saboda haka sai Hajjaj ibn Arta ya ce an Jabalat ibn Suhaym. Kuma sa waye Hajjaj ibn Arta ko? Wanda yake kathirut tadlis wa kathirul khata. Haka ulama'ul jarh wa ta'dil sun ka ambata mishi. Saboda haka idan bai ambaci isnadi da tahdisi ba, ko zai ce akhbarana, ko ce anba'ana, ko ce haddathana, idan yayi an ana bai samu mutaba'a ba, ba a karɓa. Ina fatan mun gane. To a nan kuma an ana yayi bai samu mutaba'a, shi sa Imam al-Albani ya da'afa hadisi, shi sa Imam al-Albani ya da'afa shi domin kasirul khata wa tadlis, yana tadlisi sosai. Yanzu wannan da ya ce an Jabalat ibn Suhaym, shi Jabalat ibn Suhaym Tabi'iyyun ma'ruf wa huwa thiqatun. Sai dai wannan an'ana da yayi ita take kawo shakku game da cewa shin ya jiya da gare shi ko bai ji da gare shi ba. Sannan haka sai ya kasance isnadin ya zama da'if. Yace anna rajulan sa'ala Ibn Umar radiyallahu anhu ma anil udhiya, cewa wani mutum ya tambayi Abdullahi bin Umar, Allah ƙara mishi yarda da shi da Umar, game da layya. A wajibatun hiya, shin ko wajiba ce? Fa qala dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimun. Sai ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya kuma musulmai sun yi layya. Fa adana alaihi, ya sake maimaita mai ita. Fa qala ata'qil, ya ce shin kuma kana hankaltuwa, kana da hankali? Dhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimun, na ce maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi layya ko musulmai sun yi layya, ka bar ni haka nan muna, ai bi ma'ana ba wajibi bace. Yace hada hadithun hasanun sahihun wal amalu ala hada inda ahli al-ilm anna al-udhiyata laysat biwajiba. Cewa wasu daga cikin ma'abuta ilimi sun tafi akan cewa lallai ita layya ba wajibi bace, walakin na sunna, sai dai ita sunna ce, sunna ce min sunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yustahabbu an yu'mala biha, an so ai aikata ta. Daga cikin dalilin jamhuru shine a Abubakar radiyallahu anhu wani lokaci layya ta yi bai layya ba. Ina fatan mun gane. Sai da Abubakar tare da Umar radiyallahu anhu shi ma haka wani lokaci ya zo bisu layya. To amma shin sun ƙi layyan ne ko kuma rashin abin yi ne? Tunan kushin makaɗin yake. Idan sun ƙi layyan ne da gangan suna da abin yi, to lokacin take nuni game da cewa sunna ce ba wajibi ba ce. Amma idan rashin abin yi yasa suka ƙi, kaga wannan ba dalili ba ne, kuma yana iya yiwuwa, domin mun san bayan an san khilafa ta Abubakar radiyallahu anhu, ya je ya nemi, ya je zai je kasuwa, sun kashe a ka dawo ka zauna kana kula da al'amarin musulmai, kuma yanzu ka ce za ka ci gaba da zuwa kasuwa, a dai yanka ma wani abu cikin baitul malin musulmi. To amma duk da haka fa baya bacaniya da kuɗi, saboda haka akwai talauci kuma ba ɗiba su ya kai ba. Saboda haka haka yi ta zama cikin talauci lokacin an hana shi zuwa kasuwa, kuma gashi yana kula da al'amarin musulmi. Saboda haka haka yi ta zama cikin talauci, ko da yan rasu ba guda gare bawa guda, sai yan dirhamai da ba su da yawa, yan kaɗan da ya bari. Saboda haka yana yiwuwa wannan shekarar bai da layya, shi yasa bai layya, wallahu ta'ala. To shi na mana ce mana cewa wa huwa qawl Sufyan ath-Thawri wa Ibn al-Mubarak, shine zancen Sufyan ath-Thawri da Ibn al-Mubarak, kamar da bayani ya gabata, wannan shine zancen jamhur, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Ya sake kawo wannan hadisin tare da wannan isnadin, yace haddathana Ahmad ibn Mani wa Hannad. Kaga Ahmad ibn Mani yanzu ya samu taba'a ta Hannad ibn Sari. Kaga dai awai wajiya. Qala haddathana Ibn Abi Za'ida, suka ce Zakariya ibn Abi Za'ida ya ba mu labari, an Hajjaj ibn Arta, daga Hajjaj ibn Arta, an Nafi'in, hawaye wajiya an ana yayi an Nafi'in. Waye mai mutaba'a daga Nafi'? Waye mai mutaba'a daga Jabala? Babu. Kuma duk an ana yayi. Saboda haka sai aka sake mai da wannan isnadin shi ma an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati 10 sinin yudahi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna Madina shekara 10 yana ɗaya. Hada hadithun hasanun sahih, inji Imam Tirmidhi. Sai dai kaɗan ne zaka ji ya ce hasanun sahih, ya zan akwai illa a cikin isnadi.
Hasan kawai.
Hasan ya ce muku kawai a wajen nuska ta hasanun sahih.
Hasan.
To kaɗan ne ma zai ce hasanun ta mu ta hita ba kyau, domin cewa hasanun sahih kuma a samu illa, to Ina ganin in ya ambaci wannan bai wuce waje ɗaya ba. To shi ma ya ce hasanun a samu illa a cikin isnadi bai wuce waje uku ba, wallahu ta'ala. To menene hujjar shi kuma Imamu Abu Hanifa? Hujja ta shine hadisin nan da Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito, wanda yake ya zo mawquf, ya zo marfu. To marfu da ya zo shine man wajada sa'atan falam yudhi fala yaqrabanna musallana. Duk wanda ya samu yalwa ta dukiya bai yi layya ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kan ma ya kusanci wajen sallah, kan ma ya zo idi. In dai ya samu yalwa ta dukiyar da zai iya yin layya, ya mallaki abin da zai yi layya, ya ƙi yin layya, kan ma ya zo idi. To wannan hadisin ya zo marfu. Marfu da ya zo sai ya kasance a cikin isnadihi akwai Abdullahi ibn Ayyash. Shi ko Abdullahi ibn Ayyash sun da'afa shi. Ulama jarh wa ta'dil wasu suna ce mai munkar, munkarul hadith. Saboda haka yana da da'af shadid, idan ya infiradi ba a karɓa. To sai ya zo kuma mawquf, mawquf ɗin shi babu shi a ciki, sai suka ingantar da mawquf ɗin daga Abu Huraira. Cewa lokacin da Abu Huraira radiyallahu anhu a zamanin Muawiya radiyallahu anhu yayi mai gwamnan Madina, sai kasance shine gwamnan Madina. Lokacin da yake gwamnan Madina sai yake gaya musu haka, cewa duk wanda ya samu yalwa ta dukiya, ya samu yalwar dukiya bai yi layya ba, to kan ma ya zo masallacin mu. To sai suka ce wannan mimma la mimma yuqalu bil ra'yi, yana cikin abin da ana iya faɗi ne da ra'ayi. Saboda haka yana da hukuncin mawquf, ra'ayin shi ne ya faɗi, domin ba hukunci ba ne. Wasu na ganin kuma cewa ba ra'ayin shi ba ne, saboda haka yana da hukumar raf. Idan yana da hukumar raf, kaga Imam Abu Hanifa yana da dalili mai ƙarfi rahimahullah game da cewa layya wajibi ce. To ala kulli halin, kakkabar layya akan sakaci. Inda Allah ya hore maka abin layya, ka yi aure ba ka yi aure ba, ka yi layya. Inda Allah ya riga hore ma abin layya, kakka jira ci ba sai kana da aure sannan za ka yi layya, a ko kakka jira cewa ga wata lalura. Inda Allah ya hore maka abin layya, to kai layya. Ina fatan mun gane. Kaga ai kana iya samun ko akuya ko bansuru na 40,000, 50,000 mai layya, ko ba ka?
Yanzu yanzu.
Ba a samun akuyan 50,000 yanzu mai layya?
A, ba a Ba a samu.
To 60, 70.
80, 100 dai, 80, 100.
Eh?
80, 100.
Ana samun 60, 70, ko ba?
Kawai ko.
Kaga 60, 70 kana iya samun akuya ko bansuru mai layya, sai ka sai abin ka kai layya. Akuya ma ta yi sauƙi ko? Eh, mata haddasu zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu mata suna yin layya. Sadaka in Allah ya hore mata tana iya yin. Ina bai hore mata ba kuma ta shiga ƙarƙashin layyar mijinta. Wallahu ta'ala mana ya ci gaba cewa.
باب ما جاء في الذبح بعد الصلاة. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم عن داود بن أبي هند عن الشعبي عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم نحر فقال: لا يذبحن أحدكم حتى يصلي. قال: فقام خالي فقال: يا رسول الله، هذا يوم اللحم فيه مكروه، وإني عجلت نسكي لأطعم أهلي وأهل داري أو جيراني. قال: فاعد ذبحك باخر. فقال: يا رسول الله، عندي عناق لبن وهي خير من شاتي لحم، أفأذبحها؟ قال: نعم، وهي خير نسيكتي، ولا تجزئ جزعة بعدك. قال: وفي الباب عن جابر وجندب وأنس وعويمر بن أشقر وابن عمر وأبي زيد الأنصاري رضي الله عنهم أجمعين.
قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم أنه لا يضحى بالمصر حتى يصلي الإمام. وقد رخص قوم من أهل العلم لأهل القرى في الذبح إذا طلع الفجر، وهو قول ابن مبارك. وقد أجمع أهل العلم أن يجزئ الجزء من المعز، وقالوا إنما يجزئ الجزء من الضأن.
Allah yujzi al-jaza'u.
وقالوا إنما يجزئ الجزء من الضأن.
Dawo wa qad ajma'a ahlul ilm.
وقد أجمع أهل العلم أن يجزئ الجزء من المأس.
Okay, bai kama.
وقالوا إنما يجزئ الجزء من الضأن.
To akwai lam alif wanda bai kawo maka ba.
Okay, bai kawo ba.
Eh, akwai lam alif. Mana cewa da cewa babun fil zabhi ba'da salah, bayan wanda zai magana game da cewa ana yankan layya ne bayan sallar Idi, ana yankan abin layya ne bayan sallar Idi, ba kayan sallah ba. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم عن داود بن أبي هند عن الشعبي، وهو عامر بن شراحيل الشعبي، عن البراء بن عازب رضي الله عنه، daga Bara bin Azib, Allah Ubangiji ya kara mishi yadda, qala khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi yawmi nahrin.
Na'am.
A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hutuba ranar layya, ko kuma ya yi mana hutuba aina a ce ranar suka, bi ma'ana ranar layya, ranar 10 ga wata. Faƙala, sai ya ce: la yadhbahanna ahadukum hatta yusalli, kada ɗayan ku ya yadda ya yanke abin layya ce har sai ya yi sallar Idi. Ƙala faƙama khali, ya ce sai kawuna sai ya tashi tsaye. Shine wane ne? Abu Burda bin Niyar. Shine Abu Burda bin Niyar, Allah ya ƙara mishi yadda. Sai kawuna sai ya tashi, fa ƙara ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hada yawmun allahmu fihi makruhun, wannan yini ne wanda a nama a ciki ne abin baƙonci ne, abin baƙonci ne, bi ma'ana muna ana marhaban da nama a ciki ne. Wa inni ajjaltu nasikati, wa inni ajjaltu nasikati li ut'ima ahli wa ahla ɗari aw jirani. Yace haƙiƙani na gaggautar da nasikati, abin yankana, li ut'ima ahli, domin in ciyar da iyallaina, wa ahla ɗari, da kuma iyallan gidana, aw jirani, ko kuma ya ce maƙwabtana. Na yi gaggawa na yanke abin yankana domin me? Domin in ciyar da iyallaina, ta kasance wannan ita ce abin farko da za a fara ci a gidana. Ina fatan mun gane. Ya ce wannan shi yasa ni gaggawa don yanki ko in ciyar da makwabtana. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai: fa'a'id daba haka bi akhar, to ka sake mai da yankanka da wani, ka sake mai da yankan da kan yi da wani yankan. Ina fatan mun gane. Ka sake yanke wani domin wancan bai yi ba. Kaga wannan shi yake nuni game da zancen Ibn Mubarak rahimahullah da shi ya ana wa waɗanda suke yan birni rukhsa da su yanka bayan fitowa alfijiri. Wannan zance ne wanda yake ya ci karo da wannan. Ko ba haka ba? Sadaka ba wata rukhsa, ba wata rukhsa, kawai sai bayan sallar Eid, sai bayan sallar Eid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullah, sai ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, indi anaqu labanin wa hiya khairun min shatay lahmin. Yace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da wata ɗan burguma wadda take mai shan nono, ba yayi ta bata kwana, anaqu labanin wa hiya khairun min shatay lahmin, kuma ta fi alkhairi Daga akuyoyi guda biyu ko tunkiyoyi guda biyu waɗanda suke na nama, ai bi ma'ana waɗanda suke su an riga an yaye su. Afa azbahuha, afa azbahuha, ko zan iya yanke ta? Kaga bata kai, bata wuce jaz'a ba. Irin ta ana iya ce mata jaz'a idan tana cikin awaki, to bata wuce jaz'a ba. Qala na'am, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce eh, wakiya khairu nasikataika, kuma ita ce mafi alkhairin yankanka guda biyu. Ita ce mafi alkhairin yankanka guda biyu. Wala tujzi jaza'atan ba'dak, amma duk wadda bata wuce wannan matsayin ba, ba ta wadatar ma wani bayanka. Kai dai an kawa wannan rahusa. Ina fatan mun gane. Ba wani wanda za a wa wannan rahusa sai kai. To bari mu ji zancen Imam Abu Isa Tirmidhi rahimahullah, ya ce wa fil babi an Jabir ibn Abdullah, an Jabir wa Jundub ibn Junada wa Anas wa Uwaymir bin Ashqar wa Ibn Umar wa Abi Zaid al-Ansari radiyallahu anhum ajma'in.
Amin.
Wa hadha hadithun hasanun sahih. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm, aiki yana akan wannan inda akthar ahli al-ilm, a wajen mafi yawan ma'abuta ilimi, cewa ba a yanka sai bayan sallar Idi. Alla yudhahha bil misli hatta yusalli al-imam, cewa kada a yanka a cikin wani gari har sai liman ya riga ya yi sallar Idi, har sai liman ya yi Idi. Inda suka samu saɓani cewa shin sai ya yanka shi liman ko ba sai ya yanka? Wasu ka ce a ba sai ya yanka ba dai yana yiwa bai da abin yanka. Ga Abubakar an yi Idi bai da abin yanka. Sai ya ina fatan mun gane. Saboda suka ce ba dole sai ya yanka ba, in dai an riga an yi sallar Idi, an ƙara huɗu ba, an juya an kai, shi kenan kowa ya je ya yanka shi. Da fatan mun gane. Ya yankan bai yankan ba, ba dai ya an ƙara Idi ba, to alhamdulillah. Wa qad rakhasa qaumun min ahli al-ilm, sai dai wasu daga cikin ma'abuta ilimi sun yi rukhsa li ahli al-qura, ga waɗanda suke ‘yan birni, fi dhabhi idza tala al-fajr, game da su yi yanka idan alfijiri ya keto. Kaga wannan ta ci karo da wancan halin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, saboda haka wannan rukhsa ba za a yi da ita ba. Wa huwa qaulul Mubarak, kuma shine zancen Abdullahi ibn Mubarak rahimahullah. Wa qad ajma'a ahlul ilm.
Na'am.
Ma'abuta ilmi sun yi ijma'i. Alla yujzi al-jaza'u min al-ma'zi, wa qalu innama yujzi'u al-jaza'u min al-da'n, cewa wanda duk take jaz'a daga cikin awaki ba ta wadatarwa da ainihin ita. Wanda duk take jaz'a ba ta kai shekara ba, ba ta wadatuwa da ainihin da ita. To yaya jaz'ar take? Suka ce shi ne daga shekara ba, kamar yadda ba cikin wasu ce shi ne wadda ta wuce wata 6. Wasu ka ce a'a, wadda ta shekara ta shigo shekara ta. Wa qalu inna ma yujzi'u al-jaza'u min ad-da'n, suka ce abin da yake wadata daga cikin, yake wadatuwa daga cikin abin da ya shahi jaz'a ita ce daga cikin tumaki. Ita ma ya jaz'ar ta take? Shi ma sai suka yi saɓani kan shi. Wannan shi ne saɓanin da aka samu. Ga ijma'i sun yi, amma inda aka samu saɓani, wane ne jaz'a daga cikin awaki, wane ne jaz'a daga cikin tumaki? Shi ne bayani ya gabata game da cewa kai dai kar ka yanke sai wadda ta shekara zuwa sama. Akuyoyi ne, tumaki ne, kar ka yanke wadda bata kai shekara ba. Ina fatan mun gane. Wallahu ta'ala a'lam. Ma da ya ci gaba da cewa.
باب ما جاء في كراهية أكل الأضحية فوق 3 أيام. حدثنا قتيبة قال: حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى صلى الله عليه وسلم قال: لا يأكل أحدكم من لحم أضحيته فوق 3 أيام. قال: وفي الباب عن عائشة وأنس رضي الله عنهما. قال أبو عيسى: حديث ابن عمر حديث حسن صحيح، وإنما كان النهي من النبي صلى الله عليه وسلم مقدما، ثم رخص بعد ذلك.
Na'am. Malaika mana wannan babin ya ce babun fi karahiyati akalil udhiyati fawqa thalathati ayyam. Babu wanda zai domin yayi magana game da kyamar cin naman layya sama ga kwana 3. Bayan kwana 3 sun wuce, to kan wanda ya ci naman layya ne, bi ma'ana a rabe shi, a ci shi, a rabe shi cikin kwana. Ina fatan mun gane. Sai dai za mu ji cewa daga bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rukhsa sama ga haka. Saboda haka ala kulli halin kaga shi naman layya ai maka rukhsa ka ci, ka ci shi, ka yi kyauta, ka yi sadaka gwargwadon abin da ya bayyana gare ka. Yace haddathana Qutayba wa huwa ibn Sa'id qala haddathana Al-Layth wa huwa ibn Sa'd an Nafi' wa huwa mawla Abdullah Ibn Umar an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fawqa thalathati ayyam, kada ɗayan ku ya ci daga cikin naman layyarsa sama ga kwana 3, bi ma'ana kan ya bari ya wuce kwana 3. Tsakanin ci ne da zai da kyauta da shi da sadaka ya ƙare cikin kwana 3. Da lokacin haka ake so. Wafi ba da an Aisha ta radiyallahu anha wa Anas wa hadithu Ibn Umar radiyallahu anhu ma hadithu hasan sahih, wa inna ma kana na'am, sai dai sani dai hanin ya kasance ne min Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mutaqaddiman, a farko farko. Ina fatan mun gane. Farko farkon zama Madina, lokacin da ana cikin yunwa, lokacin da aka yi wasu baki, ga baki muhajirun, ga yunwa ana ciki, ga talauci akwai shi. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan umarnin saboda abinci ya wadata.
Na'am.
Saboda abinci ya wadata, ya kasance naman layyan nan an raba shi ya kai ko ina. Kai da kai ya layya an hana ka kamar ya wuce kwana 3. Ba ka iya cinye shi cikin kwana 3, dole ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi ne, ka rabe shi. Ina fatan mun gane. Sannan ga sahabbai masu imani ba su almabazaranci, bal wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, radiyallahu anhum ajma'in. Suna zaba akan kawunansu, ko da su suna da son wannan abin, za su zaɓi ɗan uwansu akan wannan abin. Kaga balantana har a ce an umarce su, an ce kar su bari ya wuce kwana 3. To shi yasa daga bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai musu rukhsa game da wannan. Malam ya ci gaba da cewa:
باب ما جاء في الرخصة في أكلها بعد ثلاث. حدثنا محمد بن بشار ومحمود بن غيلان والحسن بن علي الخلال قالوا أخبرنا أبو عاصم النبيل قال حدثنا سفيان الثوري عن علقمة بن مرثد عن سليمان بن بريدة عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت نهيتكم عن لحوم الأضاحي فوق ثلاث ليتسع ذوي الطول على من لا طول له، فكلوا ما بدا لكم وأطعموا وادخروا. قال: وفي الباب عن ابن مسعود وعائشة ونبيشة وأبي سعيد وقتادة بن نعمان وأنس وأم سلمة. قال: حديث بريدة حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن عابس بن ربيعة قال: قلت لأم المؤمنين رضي الله عنها: أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن لحوم الأضاحي؟ قالت: لا، ولكن قلما كان يضحي من الناس، فأحب أن يطعم من لم يكن يضحي. ولقد كنا نرفع الكراع فنأكله بعد 10 أيام. قال: هذا حديث حسن صحيح. وأم المؤمنين هي عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، وقد روي عنها هذا الحديث من غير وجه.
Malam ya kawo mana wannan babin na gaba, ya ce babun fi rukhsati fi akliha ba'da thalathin. Babin wanda zo ne magana game da rukhsar da aka yi game da a ci naman layya bayan wucewar kwana 3. Bayan kwana 3 ana iya ci sama ga kwana 3. Ya ce haddathana Muhammad ibn Bashar wa Mahmud ibn Ghailan wal Hasan ibn Ali al-Khallal wa ghayr wahid.
Na'am.
Kaga yana da malamai masu yawa a cikin wannan isnadin. Qalu haddathana Abu Asim an-Nabil, wa huwa ad-Dhahhak bin Makhlad an-Nabil. Qala haddathana Sufyan ath-Thawri an Alqamah ibn Marsad an Sulaiman ibn Burayda an abihi, wa huwa Burayda ibn al-Husayb radiyallahu anhu. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kuntu nahaitukum an luhumil adahi fawqa thalathin.
Na'am.
Can da na kasance na hana ku game da cin naman layya sama ga kwana 3. Na hana ku da ku ci naman layya sama ga kwana 3. Can da kenan. Liyattasi'a zawu qawli ala man la qawla la. Ba dan komai ba, saboda waɗanda suke ma'abuta yalwa, suna da dukiya, su yalwanta ga waɗanda ba su da. Akan haka ne kawai da cewa aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, game da Aisha za ta gaya mana, ga lokacin farko farko ya lura da wasu suna amma in sun yi layya su hidda nama. To lokacin da ya lura da haka sallallahu alaihi wasallam, kuma ga buƙata ce tana da yawa, ga talakawa, ga baki a cikin Madina, sai ce to kan wanda ya sake bari nama ne ya masu kwana. Kaga yanzu su da ke buƙatar lada da kuma har suna iya zaɓa akan kawunan su, kaga tunda aka ce musu haka za su yi ne, za su kama fidda shi, dole ba za su bari ya wuce kwanan nan 3 ba. Ina fatan mun gane.
Na'am.
Fakulu, to yanzu kan ku ci da gare shi. Kaga wannan umarni ne, amma saboda abin da yake tare da shi, fakulu ma badalakum, shi yake nuni game da cewa ba na wajabci ba ne. An ɗauke shi daga wajabci, sarifin ya sarrafa shi daga abin da ya shafi wajabci, ya koma akan abin da ya shafi halacci, ya koma game da halacci. Kaga halat ku ci daga naman nan layya. Saboda naman layya ana cin shi, cin shi ake yi. Ka ci naman ka na layya, ka ci gwargwadon ma badalakum, abin da ya bayyana ne, ba dole sai ka yi yadda malamai suka ce. Na ce aka raba shi uku ɗanka, ka yi kyauta da sadaka da rai, ko ka raba uku, ka ci kashi biyu da kai da iyalanka, ka yi kyauta da sadaka da kashi ɗaya. Kana yi wannan. Ko ka raba huɗu, ka lunkume kashi uku wajenka, kashi guda ya zan shi za ka yi kyauta da sadaka da shi. Ina fatan mun gane, duk kana iya wannan.
Ko ka ce abinka.
Eh, bai kamata ka canye ba. Eh, bai kamata ka canye ba gabaki ɗaya. To saboda haka kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fakulu ma badalakum wa at'imu wadakhiru, sannan ku ciyar, ku ciyar da wannan naman naku na layya, wadakhiru, kuma ku aje, ku tanade shi, ku aje shi, ku koye, babu komai. Kuma ajiyar mai na dubara, ko a aje cikin mai, ko ba haka ba, ya yi kusan wata ɗai, wata 2, wata 5, har shekara bai yi komi ba. Haji masu dubara sai aje cikin ruwan mai hanyar shekara. Allahu musta'an. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk babu komai ba aikata haka. Saboda haka wanda ya aikata wannan bai da laifi, bai da laifi. Amma can da kaga saboda lura da wannan, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu wannan umarnin. Wa fil bab an Ibn Mas'ud wa Aisha wa Nubaisha wa Abi Sa'id wa Qatada ibn Nu'man. Haka ne ko? Nubaisha radiyallahu anhum ajma'in. Wa Anas ko? Wa Ummi Salama. Yace hadithu Buraida hadithun hasanun sahihun, wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi. Aiki na akan wannan a wajen ma'abuta ilmi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu. Sai ce haddathana Qutayba wa huwa ibn Sa'id qala haddathana Abu al-Ahwas wa huwa Sallam bin Sulaym al-Ahwas an Abi Ishaq wa huwa Amr bin Abdullah as-Sabi'i an Abis ibn Rabi'a qala qultu li ummi al-mu'minin, ya ce na ce ma uwan mu'minai Aisha, Allah ya kara mata yadda, akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha an luhumil adahi? Shin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hani game da naman layya, yana cewa kar ku ci shi saboda kwana 3 ko wani abu? Qalat la, ta ce a'a, walakin qalla man kana yudahhi min an-nas fa ahabba an yut'ima man lam yakun yudahhi. Sai dai kaɗan ne daga cikin waɗanda suke yin layya suke son su ci da wanda bai yi layya ba daga wannan naman na layya. Lokacin da ya kasance haka, falaqad kunna narfa'ul qura'a, mun kasance muna ɗauko alqura'a, ƙofato, wannan ƙofaton na dabbobi, fa na'kuluhu ba'da asharati ayyamin, sai mu ci shi bayan kwana 10. Idan mun aje naman mu na layya sai mu ci, bi ma'ana ya aka ce ƙofato ko ana nihin kamar tare da ƙafat, wayannan ƙafafun muna aje su har bayan kwana 10, sannan mu ɗauko su mu ci su ba tare da hani ba, bayan wannan rukhsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mana. Ina fatan mun gane. Sai ya ce hada hadithun hasanun wa ummul mu'minina. Hada hadithun hasanun sahih wa ummul mu'minina hiya Aisha zawjin nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad ruwiya anha hadha alhadith min ghairi wajhin. Sai ci gaba da cewa babun
الوقت.
Na lokaci yayi, insha Allah za mu dakata a nan. Abin da bai bisa ga daidai, Allah Ubangiji ka ba mu dace, wanda ne kuskure Allah ka yaye.